Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan matsala na masu fama da matsalan warin baki, wanda bakinsu yake wari sun rasa ma ya za a yi. Domin ko abin da yake kawo warin baki datti ne da yake taruwa a baki, kuma akwai microorganisms, ƙwayoyin halitta, ƙwayoyin cuta da suke taruwa a wajen. In suka taru a wajen, suka yi kashi, suka yi fitsari, aka bar shi ya haɗu da abincin nan, shine zai sa bakin nan yana wari. To ga hanyar da za a yi amfani da shi wanda in dai an yi amfani da shi lallai za a samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana, a masu matsalar warin baki, dattin baki ne ko gingivitis ne. Abin da ake cewa gingivitis shine kumburin dadashi, ko in mutum zai brush ya kana ganin jini a bakin shi, duk za su iya amfani da wannan. Yanda za a yi shine za a samu kanumfari. Idan aka samu kanumfari sai a tafasa shi. Idan aka tafasa shi, to wannan ruwan kanumfarin shi mutum zai ke ɗauka yana kuskura bakin shi da shi, yana kuskura bakin shi yana zubarwa, yana kuskura bakin shi yana zubarwa. In dai mutum yana yin aikata wannan, to lallai zai samu sauƙi, zai samu waraka a wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Mun ga wannan hanya ce da za a yi amfani da ita da za mu kiyaye kanmu, mu kiyaye lafiyar mu, kiyaye lafiyar haƙoranmu, mu kiyaye lafiyar bakinmu, sannan mu inganta zamantakewar mu da mutane. Domin ko kana warin baki ko kina warin baki, ba wanda zai kusance ki. Kana warin baki ko kina warin baki, ba wanda ma zai so ka. Ko soyayya ba za ka tsaya ka yi wa mutum kalamai mai daɗi ya fahimce ka ba, ga bakin ka yana wari. To kun ga ya kamata a ce mun kiyaye, mun kare lafiyar mu, mun kare lafiyar bakin mu. Mu ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.